Kama daga kamar malaria haka da ciwon amai da gudawa, sai kamar sikiloli haka, su ma sukan samu nau'ikan rashin lafiya a lokacin damuna.
Za mu ji cikakken bayani daga bakin masana. To amma kafin mu je ga rahotannin yanzu, zan fara da karanto muku labaran duniya. Sunana Haruna Ibrahim Kakangi. Sanannen marubucin nan na Birtaniya Salman Rushdie na can a wani asibiti da ke Amurka, an makala masa na'urar taimako wajen numfashi bayan ya samu raunuka sanadiyar harin da aka kai masa da wuka a birnin New York.
Sir Salman's agent, Andrew Wiley, says he's on a ventilator.
Wakiliyar BBC ta ce wakilinsa Salman, Andrew Wiley, ya ce Salman ya samu rauni a hantarsa, ba zai iya magana ba, kuma akwai yiwuwar zai rasa idonsa ɗaya, yayin da kuma aka yi masa mummunar yanka a wani ɓangare na hannunsa. Wani mutum ne ya kai ya rinka sossoka masa wuka a daidai lokacin da ya hau dandamali domin yin jawabi a kan 'yancin fasaha a wata cibiyar zane-zane. Salman Rushdie dai ya rinka fuskantar barazana ga rayuwarsa daga waɗanda ake ma kallon masu tsatsauran aƙidar Musulunci tun a shekarar 1989, lokacin da tsohon jagoran Iran marigayi Ayatollah Khamenei ya bayar da fatawar yin Allah wadai da littafin da ya rubuta mai taken Satanic Verses, wanda ake ma kallon wani mummunar sabo. 'Yan sanda sun ce sunan wanda ya kai wa Salman wannan hari Hadi Matar daga jihar New Jersey. Bayanai game da binciken da FBI ta gudanar a gidan tsohon shugaban Amurka Donald Trump a ranar Litinin a Florida sun nuna cewa hukumar ta gano wasu takardu har kashi 11, wasunsu kuma ɗauke da bayanan tsantsar sirri na ƙasar. Bayanan sun ce makasudin samaman na FBI shine akan zargin da ake wa Trump ɗin na karya dokokin leƙen asiri na Amurka, wanda ya shafi ajiye takardu masu matuƙar muhimmanci ga ƙasa, waɗanda ya kamata su kasance a wata ma'ajiya da ke ƙarƙashin gwamnati ita kaɗai.
The FBI say they went to Mar-a-Lago, the primary residence.
Wakiliyar BBC ta ce FBI ta ce ta je Mar-a-Lago, gidan tsohon shugaba Donald Trump, inda ta bincike ɗakunan kwana 58 da banɗaki 33. Wani alƙalin Amurka ne ya fallasa bayanan da ke ƙunshe a takardar bayan da tsohon shugaban ƙasar ya ce ba zai hana a fitar da bayanan ba. A martaninsa ta shafinsa na sada zumunta, Donald Trump ya ce ya ajiye ne a wata ma'ajiya mai tsaro, kuma a cewarsa zai iya miƙa su ga hukumar inda sun buƙata cikin lalama, ba sai sun sanya siyasa cikin lamarin ta hanyar kai samame a gidansa ba. Fari da ake ci gaba da fuskanta a ƙasashen Turai na kawo tarnaƙi ga kamfanoni da dama, yayin da ɓangaren makamashi na yankin ke ƙara ga cikin matsi. Yanayi na rani ya sanya samar da ƙarfin lantarki ta hanyar amfani da madatsun ruwa ta yi ƙasa da kashi 20 cikin 100, inda ƙasashen Italiya da Spaniya suka fi shan wahalar raguwar kwararar ruwa a rafukansu. An kuma rage yadda ake amfani da ruwa da rafuka wajen sanya cibiyoyin sarrafa nukiliya. A Birtaniya, masana sun ce an samu rauni kan yadda cibiyoyin samar da ƙarfin wutar lantarki masu amfani da gas ke aiki saboda wahalar da ake sha wajen sanyaya na'urori, yayin da su ma farantan samar da ƙarfin amfani da ƙarfin wutar lantarki ta amfani da hasken rana suka rage abin da suke samarwa. To labaran dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio ya ce boren ƙin jinin gwamnati da aka yi a ƙasar cikin wannan mako wani yunƙuri ne na hamɓarar da gwamnatinsa. Lokacin da yake jawabi a kafar talabijin ta ƙasar, ya ce gwamnati ta yi ƙoƙari sosai wajen yaƙi da tsadar rayuwa. 'Yan sanda shidda da wasu fararen hula ne aka kashe lokacin zanga-zanga a ranar Laraba, a lokacin da jami'an tsaro suka yi amfani da barkono mai sa hawaye da bindiga wajen tarwatsa masu zanga-zangar a Freetown, babban birnin ƙasar. Sama da mutum 100 ne aka kama tare da sanya dokar hana fita a cikin dare. Shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro ya sauya shugabannin rundunar soji da ta 'yan sandan ƙasar ƙasa da mako guda bayan shan rantsuwar kama mulki. Mr. Petro ya ce hanyar da aka bi wajen zaɓo jagororin ta tsaftata daga rashawa ko saɓa ƙa'ida. Tsohon ɗan tawayen ya ce za a tantance kyautatuwar tsaro ne a ƙasar ba ta hanyar yawan mutane da aka kashe ba, sai dai ta hanyar rage mutanen da ake kashewa da kuma inganta kare haƙƙoƙi da 'yancin al'umma. A tsawon shekaru 60 da Colombia ta kwashe tana fama da rikici, jami'an tsaron ƙasar sun yi ƙaurin suna a ɓangaren rashawa da take haƙƙin bil'adama. Gustavo Petro ya yi amfani da alƙawurra na gurfanar da dakarun ƙasar Waɗanda ake zargi da laifi a kotuna na yau da kullum da kuma ɗauke hukumar 'yan sanda daga ma'aikatar tsaro ta ƙasar a wurin yaƙin neman zaɓensa. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, yanzu kuma sai rahotanni. Mutum 11 ne aka tabbatar da mutuwar su sakamakon harbin bindiga a Montenegro. 'Yan sanda a ƙasar sun bayyana cewa wani mutum ne ɗauke da bindigar farauta ya buɗe wuta na kan mai uwa da wabi a lokacin da ake rikici a wani gida da ke birnin Cetinje na ƙasar. Ga rahoton da Mustapha Musa Kaita ya haɗa mana.
Rahotanni dai sun ce mutum ya fara saita danginsa da bindigar, inda ya harbe su, bayan nan kuma sai ya koma kan titi yana harbi kan mai uwa da wabi. Baya ga mutum 10 da ya kashe, akwai mutum shida da ya raunata kafin 'yan sanda suka kai ɗauki. Ko da 'yan sanda suka je wurin, ba su tsaya wata wata ba, bindige mutumin mai shekara 34, inda ya zama mutum na 11 da suka rasu a wurin. Ƙara ta ƙasar Adrijana Nastic ta bayar da bayani kan mamatan da waɗanda suka ji rauni.
Na licu mjesta
A wurin da lamarin ya faru, gawakin mutum tara waɗanda duk an raunata su. A halin yanzu mun samu ƙarin bayani daga asibiti, inda aka tabbatar mana da ƙarin mutum biyu sun rasu sakamakon raunukan da suka samu. A yanzu jimillar mutum 11 duka sun rasu, ciki kuwa har da mutumin da ya buɗe wutar. Akwai mutum shida da ke karɓar magani, inda mutum biyu na ƙaramar asibiti ta birnin, huɗu kuma suna babbar asibiti. Prime Minister Montenegro Dritan Abazovic ya bayyana wannan lamari a matsayin wani mummunan abu ga ƙasar. Shi ma shugaban ƙasar Milo Djukanovic ya ce ya girgiza da wannan bala'i, inda shi da Prime Minister duka suka yi kira ga jama'a ƙasar su taya iyalan waɗanda suka rasu alhini. A halin yanzu dai, gwamnatin ƙasar ta ce za a yi zaman makoki na kwana 3 sakamakon rashin da ƙasar ta yi.
An gaishe da Mustapha Musa Kaita da wannan rahoto da ya haɗa mana. To, kuna dai sauraron rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda hukumar kula da haƙƙin masu saye da sayar da abubuwan cinikayya ta jihar Kano ta ƙwace jabun kaya da kuma marasa inganci waɗanda kuɗinsu suka haura naira biliyan 1 a cikin watanni 3 da suka gabata, kuma a ƙarshe hukumar ta ƙona su. Baffa Babba Dan Agundi shine shugaban riko na hukumar, wanda kuma shine shugaban hukumar Karota mai kula da harkokin sufuri a jihar ta Kano. Ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Wannan hukuma ta kama abubuwa daban-daban, kama daga magunguna na jabu zuwa kayan abinci na ci da na sha da abubuwa na tu'ammali daban-daban na rayuwa, wanda sun kai kusan truck 100 a lokacin da muka yi wannan aiki.
Za su yi kamar kiyasin kuɗi naira nawa?
Kaya ne da suka fi sama da biliyan 1 na naira. Kuma gwamna ya sake naɗa wani wanda kuma ya sauka ya sake naɗa na a yanzu. A yanzu zancen da nake maka, mun sake kama kaya na sama da miliyan 100 wanda suka haɗa su ma da kayan abinci da kuma kayan abin sha da taki na zamani. Takin zamani shine abin da muka fi fuskantar matsalar sama a yanzu, saboda kaka ta damuna mutane suna yin takin zamani na jabu, su ɗauko taki su samu leda ta kamfanonuwan taki daban-daban waɗanda suke masu kyau, masu inganci, su yi na jabinsu su kai kasuwa. To yanzu mun kama truck sun kai 10 na irin waɗannan kayayyaki, banda kuma kayan abinci kama daga fulawa, shinkafa, mai da sauransu.
A ina ake kama waɗannan abubuwa haka?
To, ana kama su ne sakamakon rahotanni da muke karɓa sirri daga gurin jama'a wanda muke biyan su kuɗaɗe na ba mu sirrika.